أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha, wanda ba a gushe ba har yanzu ana gabatar mana da bita maudu'i na biyu, abin da ya shafi hukuncin bashi a cikin addinin musulunci. A jiya malamai sun koro mana ainihin hadisai ingantattu daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suke tsoratarwa akan rashin biyan bashi da kuma halin da mutum zai samu kanshi bayan ya mutu, wanda ba zai samu sanyi ba, ba zai samu salama ba har sai lokacin da aka biya mushi wannan bashi din. To insha Allahu yau muna tunani shine zama na bakwai kenan, gila shine zama na ƙarshe ko kuma na kusa da na ƙarshe, gwargwadon iyayen da lokaci ya bayar, kafin kuma a shiga wani maudu'i, wanda maudu'i na gaba shine menene jari a cikin addinin musulunci, shi kuma a mahanga na Alƙur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Insha Allahu zan miƙa abin magana zuwa ga malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yabo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna gode wa Allah maɗaukakin sarki wanda cikin ikon shi da nemar shi ya dawo da wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah maɗaukakin sarki, saboda ci gaba da bita cikin abun da ya shafi alƙard. Kamar yadda jiya gabata mun karanta waɗansu hadisai na manzala sallama wanda suka zo da tsoratarwa dangane da abun da ya shafi shi alƙard ɗin, bi ma'ana bashi. Sannan kuma a cikin hadisan da muka karanta, mun karanta wani hadithi na kusa da ƙarshe wanda ya magana kan waɗansu mutane guda uku da za a biya musu bashinsu ranar tashin alkiyama. Muka karanta mutum biyu daga cikinsu. So bayan tashi kuma wani ya yi tambaya wanda shi ya ce ya ga ba karanta na uku daga ciki ba, yana son ƙarin bayani akan insha Allah ta'ala. So mun karanta mutane guda biyu. Na farko, mutumin da ya ci bashi saboda kare kansa daga abokan adawa, yana jihadi fi sabilillah, makiya Allah suna kawo mishi hari kuma bashi da abu, yayi yayi har ƙarfin shi ya ƙare, ya zama bai da kuma, ya halatta ya ci bashi ya ci gaba da kare kanshi. So wannan in ya gagara biyan bashin shi har ya mutu, to Allah maɗaukakin sarki ranar alkiyama zai sa a zo da lada ya bashi ya biya wannan bashin da shi. Sai kuma mutum na biyunsu shine wanda musulmi ya mutu a wurin shi, kuma shi bashi da kuɗin da zai mishi likkafani, bashi da kuɗin da zai yi janaza ta binne shi. Ya halatta ya ci bashi ya saya masa likkafani ya shirya janazar shi. So daga baya in yayye ya gagara biyan bashin har Allah ya karɓi rayuwan shi, so wannan shi ma Allah zai sa a kawo mishi lada ranar alkiyama a biya mishi bashin shi kyauta. So na ukun wanda ba mu karanta ba shine yake magana akan cewa wanda yake da tsawon gwabrantaka, wa rajulun khafa Allah ala nafsihi al'uzba fayankihu khashiyatan ala dinihi. Mutumin da ya ji tsoron Allah akan kanshi zai fada cikin fitina saboda tsawon gwabrantaka bai samu ya aure ba, har yana ga zai fada cikin alfasha fitina, sai ya ci bashi ya yi aure, sannan kuma ya gagara biyan bashin har Allah ya karɓi rayuwan shi. So shi ma za a biya mishi. Sai dai ya sha bamban da yadda mafi yawa yanzu suke yi, mutum kawai ya je ya ci bashi saboda ya ƙara aure. Wancan ana maganan tsawon gwaurantaka, ya ji tsoron ya fada cikin fitina, sannan ya ci bashi, kuma bashin da zai ci malamai suka ce sadaki ne, banda kayan lefe, banda sauran ababe da ake wanda ba shari'a ba ne ya tanadar da su. In ya je ya ci bashin kayan lefe, to wannan baya shiga ƙarƙashin wannan hadithi ɗin. So don haka kenan tunda yana jin tsoron fada cikin alfasha ne, sai ya je ya nemi wata wacce ita ma bukatan ta ɗin shine auren kadai a raya sunna. Me take so? Sadaki. Sadakin ma ɗan daidai gwargwado, abu wanda yake kaɗan. To wannan ya halatta sai ya ci bashin iya wannan sadakin sai ya yi saboda ya tsare kanshi akan wannan. So daga baya in Allah bai bashi ikon biya ba har aka karɓi rayuwan shi, to wannan shi ma za a biya mishi. So amma dukkan waɗannan guda uku da muka ambata, su uku ne kaɗai hadithin yake ɓanta, wanda ba su ba to ba za a sa shi a ƙarƙashin wannan hadithi ɗin ba, sai dai shiga cikin waɗancan hadithan da aka karanta a baya a biya da ladan shi, ko kuma waɗanda ya bari a baya 'yan uwan shi su biya mishi, ko kuma in ya bar wani dukiya a biya daga cikin wannan dukiya ɗin. Sannan kuma duka guda uku ma da aka ambata cikin hadithin nan, ba wai kawai don ka je ka ci bashi sai gobara ta zo ta ƙona bashin da ka ci gabaki ɗaya, shikenan daga nan kawai sai ka sake jiki ka zauna ka ci ranar alkiyama za a biya maka ba. Shi ma sai mutum ya yi iya ƙoƙarin shi bai samu daman biyan ba har Allah ya karɓi rayuwan shi. Amma ba wai in ya samu kuɗin ya ƙi biya ya ce to za a biya mishi ba, bai shiga cikin wannan ba. Ana nan ana bin sa wannan bashin, ko da gobara ne ta ƙona bashin, ko da ɓarayi ne suka kwashe kuɗin da ka karɓa na bashin, so ana bin ka kai za ka biya. Sai dai in ka gaza ka yi kuma iya ƙoƙarinka, duk hanyar da za ka shiga don ka biya abu ya gagara har aka karɓi rayuwanka, to wannan su ne za su shiga ƙarƙashin wannan hadithin, da shi wancan mai jihadi da shi wannan mai tsawon waurantaka ɗin. So dukkaninsu za su iya shiga ƙarƙashin wannan babi ɗin insha Allahu ta'ala. So wannan su ne ababe daga cikin hadithin da muka karanta ɗin jiya. Yau insha Allahu ta'ala za mu tashi a kusan shine babi na ƙarshe. Sannan kuma babin wata mafita ce, saboda duk abin da ka ji musulunci ya yi ta magana na haɗari na fitina, so ta yiwu sai a zo a samu wani ya samu kanshi a ciki. La'alla lokacin da ya samu kanshi a ciki ma bai san da wannan haɗarin ba, shi bai san haɗarin bashi da sauransu ba. Yanzu kuma ga ba su suka a kanshi, sannan kuma sai ya zo ya ji wayannan hadisan. To shi kenan ya za a yi, babu mafita? A akwai mafita. Duk abin da musulunci ya magana kai, hatta shirka da Allah Maɗaukakin sarki ta magana akan girmanta, amma akwai mafita a kanta ga wanda ya ankara kuma yake neman ina ne mafita ɗin. Lokacin da ya koma zuwa ga Allah ya yi kyakkyawan tuba da niyan babu sake komawa, shi kenan Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta mishi. So shi kuma bashi da yake haƙƙin wani ne, sai aka baka ababen da zaka taimaki kanka da shi wajen biyan wannan bashin. Shine babin da zai zo muna akan adiya a Rasulullah sallama nasaha bi hal ghurama, addu'o'i da manzala sallama ya baiwa waɗanda ake bin su bashi shawara kada su rabu da wayannan addu'a din domin su samu daman biyan bashin su. Idan suka riƙe wayannan addu'o'i suka yi ta yi, to da taimakon Allah Maɗaukakin sarki za su samu Allah ya hore musu ya ba su hanya da za su biya wannan bashi din. Wani hadithi da yake magana akan haƙƙoƙa, ya yi magana akan haƙƙin baba akan yaran shi, haƙƙin yara Akan babanin shi, haƙƙin kaza akan kaza, haƙƙin kaza, har sai ya zo kan haƙƙin musulmi akan Allah. Haƙƙin musulmi akan Allah, sai ce shine an yu'inahu idza talaba minhu al-ma'una. Haƙƙin musulmi akan Allah shine Allah ya taimake shi idan ya nemi taimako a wurin Allah. Allah shi ya ɗora wa kansa wannan haƙƙin. In dai musulmi ya nemi taimako a wurin shi, Allah ya ce to ya zama haƙƙin wancan musulmin shi kuma ya taimaka mishi, shi kuma ya taimaka mishi. So don haka sai dai kadai abin da za a nema watakila sharuɗa na neman taimako ɗin a wurin Allah. Akwai sharuɗa, saboda Allah ya ce wa idza salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an, sai ce falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. So don haka akwai shurut wanda in mutum ya koma zuwa cikin wasu maganganu, musamman Ibn al-Qayyim ya kawo wayannan ababe da yawa wanda idan mutum ya kiyaye su ya tsare su, insha Allah ta'ala in yi addu'a Allah madaukakin sarki yana taimaka mishi kuma ya amsa addu'an shi. So don haka ina ga addu'o'i din za mu miƙa abin magana zuwa ga Malam Yahaya, insha Allah ta'ala zai karanto muna wayannan addu'o'i wanda za su taimaka wa mutum wajen warware matsaloli da suke kansa na bashi da izinin Allah. Na'am, assalamu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Yana daga cikin addu'o'in da manzon Allah ya koyar dangane da inda in bashi ya maka katutu ka rasa ya za ka yi da shi. Hadisi na farko, an Abi Sa'idin al-Khudri qala dakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin masjida فإذا هو برجل من أنصار يقال له أبو أمامة، فقال: يا أبا أمامة، ما لي أراك جالسا في المسجد في غير وقت الصلاة. حديث da aka samu karbo shi daga Abu Sa'id al-Khudri qala, yace dakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam masjida, manzon Allah tsira da amin, zata yaumin masjida, manzon Allah tsira da amincin Allah, wata rana manzon Allah tsira da amincin Allah ya shiga masallaci. Fa idha huwa bi rajulin min ansar, min al ansari, sai ya ga wani mutum daga ansar, ma'ana larabawan Madina, yuqalu lahu Abu Umamata, ana kiransa Abu Umamata. Faƙala, sai manzon Allah ya ce masa: ya Aba Umama, ya kai Aba Umama, mali araka jalisan fil masjidi fi ghairi waqti salat, ya me ya faru Aba Umama na ganka a masallaci yanzu wanda kuma ba lokacin sallah ba, ba lokacin sallah ba, ya taro ya zo masallaci ya zauna. Qala, sai ya ce, shi Aba Umama ɗin kenan, sai yake cewa: humumar lazimatni wadiyun ya Rasulallah, ya ce baƙin ciki ya mun yawa, damuwa ya mun yawa, damuwa ya mun yawa, wadiyun da basussuka. Faƙala, sai manzon Allah ya ce: afala u'allimuka kalaman, shin ba zan sanar da kai wani zance ba, ba zan sanar da kai wata addu'a ba, iza anta fa'altahu, idan ka aikata wannan addu'an din, idza anta qultahu, idan ka faɗi wannan addu'an din, ashaballahu azza wa jalla hammaka, Allah madaukakin sarki zai gusar maka da wannan damuwa da kake ciki, kunci da kake ciki, wa qada anka dainuka adainaka, Allah kuma zai biya maka bashin da yake kanka. Qala, sai ya ce, shi Aba Umaman kenan ya ce, qultu bala ya Rasulallah, sai ya ce eh manzon Allah, a koyar da ni wannan addu'a. Qala, sai manzon Allah ya ce: qul, ka ce, iza asbahta, lokacin da ka wayi gari, lokacin da ka wayi gari, wa iza amsaita, lokacin da kuma kai yammaci. Ma'ana za ka faɗa da safe, za ka yi addu'an da safe, kuma za ka yi addu'an da menene, da maraice. Menene addu'an take cewa? Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazni, wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasli, wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhli, wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri rijal.
Addu'an shine: ya Allah, ina neman tsarinka daga damuwa, ma'ana damuwan da yake ciki, kuncin da yake ciki, yake fama da shi a cikin ranshi, wal hazni, da bakin ciki, bakin ciki da masa yawa na rayuwar duniya. Kayi addu'a. Wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasl, ya Allah, ina roƙonka ka tsare ni daga gajiyawa, wal kasli, da kasala, ka zama kullum kai kasalalle, an ce i abu kaza ibada ka gagara miƙewa ka yi, kasala ya dame ka. Wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhl, sannan kuma tsoro, kana ne ka nemi tsari daga tsoro. Tsoro ya mana yawa, tsoro ya mana katutu. Lokacin da aka ce wasu mutane za su zo za su kawo mana hari a gari, duk mun tsorata, wasu sun kwashe iyalansu sun bar gari. Tsoro, muna cikin tsoro, tashin hankali. Wal bukuli, da rowa. So rowa ma mummunan abu ne a addini. So kada ka zama menene? Marowaci. Kada ka zama marowaci. Wa a'udhu bika min ghalabati dayn, sai ce ya Allah, ina neman tsari da kai kuma da rinjayen bashi, ma'ana bashi ya maka katutu, karyewan bashi, bashi ya maka katutu, duk inda ka yi bashi, ina ne bashi, wa ƙahar rijal, da rinjayen mazaje, duk ka fita saboda bashin, ka fita kana haɗuwa da mutum, kana cikin tashin hankali. Ƙala, sai Aba Umama ta kene ce, fa'altu zalika, na aikata wannan abun, ma'ana ya aikata wannan addu'an da manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam ya sanar da shi. Fa zahaba Allahu azza wa jalla hammi, sai Allah ya tafiyar min da bakin ciki na, bakin cikin da yake ciki, sai Allah ya tafiyar masa da wannan bakin cikin. Wa qada anni daini, kuma Allah ya biya mishi wannan bashin din, ma'ana Allah ya yassare masa wata hanya wanda ya samu ya biya wannan bashin din. Wannan hadisin Abu Dawud ne ya rawaito shi daga ana bi Sa'idun Khudri. Wannan hadisi na farko kenan. Sai hadisi na biyu, an Suhail qala kana Abu Salih ya'muruna idza arada ahaduna an yanama an yattaji ala shiqqihi al-ayman. Yace wannan hadisin an karbo shi daga Suhail. Qala, Suhail din ya ce kana Abu Salih, akwai wani bawa sahabi ana kiran shi, wani bawan Allah ana kiran shi Abu Salih, ya'muruna idza arada ahaduna an yanama, yana umurtan mu idan ɗayan mu zai yi bacci, duk lokacin da ɗayan mu ya zo bacci yana ya mana umurni an yattaji ala shiqqihi al-ayman, idan zai kwanta ya kwanta a gefen shi na dama. Duk lokacin da zaka kwanta, ka kwanta a gefen ka na dama. Kana ya ajibu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam at-tayammun, manzo Allah yana son aiki da dama. Ko in zai sa takalmin shi yana farawa da dama, in zai sa ma kaya yana farawa da dama. To saboda muhimmancinsa, to yana ce musu idan za su kwanta su kwanta a gefensu na dama. Summa yaqulu, sannan sai ka ce, summa yaqulu, sai ka ce, bayan ka kwanta a gefen ka na dama sai ka ce, ma'ana sai ka yi karanta wannan addu'a: Allahumma rabbas samawati, Allahumma rabbas samawati wa rabbas samawati wa rabbal ardi wa rabbal arshil azim. Allahumma, ya Ubangiji, rabbas samawati, ubangijin sammai, wal ardi, da ƙasa, wa rabbul arshil azim, da ubangijin al'arshi mai girma. Rabbana wa rabba kulla shay'in, Ubangijinmu, ubangijin dukkan komai, falikal habbi wan nawa, ma'ana wanda ya fitar da hab shine kaman kwayan hatsi, ƙwaya wanda ya fitar da shi ake noma shi daga ƙasa, shine alhabbu. Wan nawa, da kuma wanda yake masu ƙwallo kamar irin su kwakwa da su irin abu wanda yake dibino, kun akwai ƙwallo wanda yake da ƙwallo. Munazzilat Taurat, wanda ya saukar da Attaura, wal Injil, da Injil, Injil shine Bible kenan, wal Furqan, da Alqur'ani. A'udhu bika min sharri kulli shay'in, ina neman tsari daga sharrin dukkan wani abu, dukkan komai ka nemi tsari daga shi. Anta akizun bi nasiyati, saboda kai Ubangiji kai ne kake jan ragaman wannan abun. Allahumma an Yace Allahumma antal awwalu, ya Allah kai ne farko, falaisa qablaka shay'un, babu wani abu kuma bayanka. Wa antal akiru, kai ne ƙarshe, falaisa ba'daka shay'un, bayanka kuma babu komai. Na farko kafin kai babu wani abu. Antal awwalu, kai ne farko, kafin kai din babu wani abu. Wa antal akiru, kai ne ƙarshe, wa laisa ba'daka shay'un, bayanka kuma babu wani abu. Wa anta zahiru, kai ne mabayyani, wa laisa fawqaka shay, samanka kuma babu wani abu. Wa antal badinu falaysa dunaka shay, ya ce kai ne badini, ma'ana kai ne ka san abubuwan wanda ƙananan abubuwa wanda kowa ma bai sani ba. Wa laysa dunaka shay, bayanka kuma babu wani abu. Aqdi anna daina, Allah ka biya mana bashinmu. Wa aghnina min al-faqri, kuma ka wadatar da mu daga talauci. Kaga manzo Allah ya koyar da mu muna addu'a akan maganan bashi, Allah ya ba mu dama, Allah ya biya mana bashin mu, sannan kuma ya wadatar da mu daga talauci. Wannan hadisin Muslim ne ya rawaito shi. Hadisi na gaba, ana bi Wa'ilin, hadisin an karbo shi daga baban Wa'il, Abi Wa'il, qala, ya ce ata Aliyan radiyallahu anhu rajulun, wani mutum ya zo wajen Aliyu, Allah ya yadda da shi. Faƙala, sai ya ce ya amiral muminin, ya amiral muminin, ma'ana shine a lokacin yana kalifan manzon Allah a lokacin kenan. Inni ajastu an ukatibani an ukatabatani, ya ce ni na gagara biyan abun da aka ɗora a kaina. Ma'ana kan bawa ne a ɗora mishi a cewa in ka kawo kaza za a fanshe ka, sai ka fanshi kanka. To ya gagara biyan wannan abun da aka ɗora masa. Fa inni, ya ce to ka taimake ni, yake gaya wa Sayyidina Ali kenan radiyallahu anhu, ka taimake ni. Fa qala, sai Sayyidina Ali ya ce, fa qala Ali radiyallahu anhu, sai Sayyidina Ali ya ce ala uallimuka kalimatin, shin ba zan koyar da kai wasu kalmomi ba? Allamani hunna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan kalmomin manzon Allah ne da kanshi ya koyar da ni, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ni. Law kana alayka mislu jabal sirin, ya ce ko da ya kasance a kanka akwai bashin da ya kai girman dutsen da ake kira sir da narir na dinari, la'adda Allahu anka, Allah zai biya maka wannan bashin naka. Idan kai wannan addu'an da ya zan yi wanda zai zo, Allah zai biya maka wannan bashin ɗin, ko da ya kasance girman shi ya kai dutsen ɗin sirir, aka yi misali da wannan dutsen ɗin. Qultu bala, sai ya ce eh. Shi wannan mutumin da ya zo wajen Sayyidina Ali ya ce eh. Qala, sai Sayyidina Ali ya ce qul, ka ce Allahumma akfini bil halal, Allahumma akfini bi halalika an haramika, ya Allah ka wadatar da ni da halal ga barin haramun. Ka wadatu da menene? Halal, sai ka fita harkan menene? Haram. Wa agni bi fadlika amma siwaka, ya Allah ka wadatar da ni da falalanka akan koma bayan abun da ba naka ba. Rawahu Ahmad, Ahmad ne ya rawaito wannan hadisi. Sai hadisi na gaba wanda kuma shine na ƙarshe, an Yahaya bin Sa'id, hadisin an samo shi daga Yahaya dan Sa'id, annahu balagahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle ya iso mishi lalle cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi kana yadu'u, manzon Allah ya kasance yana wannan addu'an. Fa yaqulu, sai ya ce Allahumma faliqas isbahi, faliqal isbahi, ya Allah kai ne mahaliccin safiya ko kuma asbahi, ja'ilul laila sakana, wanda ka sanya dare ya zama menene? Lokacin da mutum zai samu nutsuwa. A dare ne lokacin da ka tafi ka gama buga-buganka, ka je wani ya mare ka a can, ka gama komai, ka da in ka zo ka gida ka zauna, za ka samu nutsuwa ka huta. Washamsa wal qamara, washamsi wal qamari husbana, ce sannan kuma shi Allah shi ya halicci rana da wata saboda menene? Husbanan, don ka gane lissafi.
Idan ba rana ba dare ba wata, ba za ka gane cewa wannan shine ranar Alhamis, wannan shine Laraba ba, wannan haka yake zuwa. Wannan aka samun dama ka yi lissafi. Da mun yi na Muharram, muka zo muka yi Safar, yanzu muna Rabiu Awwal. Kaga dalilin wata da rana ake samun wannan lissafin din. Yace iqdi anni daina, Allah ka biya mini bashin da yake kaina. Wa aghnini min al-faqri, a Allah kuma ka wadatar da ni daga talauci. Kaga manzon Allah yana neman addu'a Allah ya raba shi menene da talauci. To dole ne kai ma dole mu nemi tsari da talauci. Saboda me yasa? Inna lil faqri barawatin ka barawatil kamr. Saboda talaucin nan yana da bugarwa kamar yadda giya yake bugarwa, haka dukiya ma yana bugarwa kamar yadda giya yake bugarwa. Sai na ya ce wa amti'ni bisam'i, ya Allah ka jiyar da ni daɗi, ma'ana duk abun da kunnenka zai ji ya zama ya ji mai daɗi. Wa basiri, duk abun da zaka gani kuma ya zama abun da zaka gani abu ne mai kyau ne. Wa quwwati, duk abun da za ka aikata da ƙarfinka kuma ya zama ka aikata abu menene da ƙarfinka mai kyau ne. An sabilika, zuwa ga aikin, zuwa ga hanyanka, duk abun da zaka ya zama akan menene, akan tafarkin Allah. Wannan shine ƙarshen hadisan da muka ɗebo wanda yake addu'o'i. Wayannan addu'o'in duk mutum idan ya kiyaye su, insha Allahu Allah zai biya masa basussukan shi. Zan ba wa Malam Ibrahim magana, abun magana ya ci gaba da bayanai akan abubuwan da ya saura inda muke da su. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Yahaya, Allah ya saka da alkhairi. Malam ya karanto muna wasu jerin addu'o'i wanda ya karanto su daga hadithai ne na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma kowane hadithi mun ji ya gaya muna yadda ake samun taimakon Allah a cikin shi. Idan mutum ya yi addu'a, so ana buƙata kuma sai ya sake ya naɗe kafan wando ko sai ya yi aiki. So a lokacin sai addu'a ta yi aiki. Saboda kowane abu akwai al'akhdhu bil asbab, sai ka yi riko da tafarkin da ake bi a same shi. Wani ya kawo karan abokin shi wajen manzala sallama akan cewa ya ƙwace mishi kayan shi. Annabi sallama ya kira wancan wanda ya ƙwace kayan, sai ya tambayi kowannensu ya yi jawabi. Kai ka yi jawabi ya aka ya zama naka, kai ma ka yi jawabi. Shi wanda ya kawo kara sai ya gagara jawabi, sai ya shiru. Aka ce wancan ya yi jawabi, sai wancan kuma ya yi ta bayani, ya yi bayani, ya yi bayani sosai akan ga yadda aka yi. Wannan kai ka yi jawabi ya gagara. Sai manzo Allah ya ce shikenan ka tafi da kayan. Sai wancan ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wanda ya kawo karan sai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai manzo Allah ya ce a'a, ba kai addu'an nan a inda ya dace ba. An ce kai jawabi ka gagara kuma ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, ai ba kai a gurbin da ya dace ba. So don haka idan kai wannan addu'an sai kuma ka tafi kasuwa neman kuɗi, ko kuma ka je wurin aiki neman kuɗi, sannan kuma ka bi hanyoyi da za ka tara kuɗin saboda ka biya abin da yake a kanka. In ka kyautata niyya kamar yadda baya muka karanta yadda tasirin niyya yake tasiri a rayuwar mutum, tasirin niyyarsa, kyakkyawan niyya. So insha Allahu ta'ala mutum zai samu biyan wannan bashi nashi. So cikin addu'a na farko da shi malam ya karanta muna, mun ji yadda addu'an ta ƙunshi wasu kalmomi masu tsada da manzo Allah sallama ya zo ya tarar da Jabir ko bi rajulin min al-ansari, wani mutum cikin mutanen Madina, Abu Umama, yana zaune. Mutum ya ce damuwoyi suka mishi yawa, ga kuma basussuka a kan shi. Annabi sallama sai ya ce ba zan sanar da kai wani addu'an da in kai addu'an Allah zai tafiyar maka da wannan damuwan kuma ya baka hanyar biyan bashin ka ba? Ya ce yana so. Annabi sallama sai ya gaya mishi cewa to ga addu'an, kuma ana yin addu'an safe da yamma. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi, ko kamar da ya Allah ina neman tsarinka daga alham, damuwa, wal hazani, shi ma damuwa, alhammu damuwa, alhazan damuwa. Me bambancin su? Malamai suka ce alhammu shine damuwan da bai riga ya iso ba, Amma kana jin ɗuriyar shi, alamun shi sun bayyana. Watakila matanka tana da tsohon ciki, an ce wata mai zuwa shine ididinta, kai kuma baka da kokobo, ka san kuma akwai ɗawainiya a kanka, kaga zaka kwana da abun ka tashi da shi. Ta wannan alham, ko kuɗin hayanka zai ƙare saura wata 2 ko wata 3, kuma ka san landlord ɗin baya da sauƙi. So kaga duk da gari ya waya zaka tuna ya za a samu kuɗin biyan shi. Wannan alham. Sannan kuma alhazan shine damuwan da ya riga ya faru, watakila amma mutuwa, watakila gobara ne, abun ya riga ya faru. So kana roƙon Allah duk ya yaye maka wayannan guda biyu. In baka da wayannan damuwan, kaga ka samu yanci ko za ka yi bacci mai daɗi, za ka tashi, za ka yi ibada yadda kake so. So shine alhammu da kuma alhazan. Sannan kuma ya sake wa a'udhu bika min al'ajiz wal kasal, ina neman tsarin kai Allah daga al'ajiz wal kasal. Al'ajiz gajiyawa, wal kasal kuma lalaci. Al'ajiz shine abin da ba za ka iya yin shi ba. Misali, da can baka qiyamul laili, ko kuma koda kana yin da sai ciwon baya ya zo ya same ka, yanzu saboda ciwon bayan baka iya tsayuwa na minti 3 mai kyau, kaga yanzu ka gajiya, ba za ka iya qiyamul laili ba. Ana ta kwasan falalan qiyamul laili, sai dai wataƙila in a zaune ko a kwance za ka yi. Wal kasali a shine al'ajaz, ko kuma ulcer sai ya kama ka, baka iya azumi, yanzu Litinin da Alhamis da ka ɗauka dole sai ka aje ka sha magani, ba za ka kai ba. To al'ajiz kana roƙon Allah ya tsare ka daga wannan, saboda za ka yi ta kallo lada yana shige ka. Wal kasali, gara ma in da can kana yi baka fashi, so yanzu ko abun ya zo ya kama ka, za a ci gaba da baka ladan kana yi din. Wal kasali shi kuma lalaci, wani kuma yana nan da ƙarfin shi, ba ulsan ba ciwon bayan, amma baya iya tashi ya kiyamul laili, in ya kwanta bayan isha'i sai gari ya waye. Wannan shine kasali, lalaci. Ba ulsan ba komai, amma baya Litinin baya Alhamis baya wani azumin nafila, kaga wannan shi ma lalaci. Shi da marasa lafiya duk sun zama tashan su guda kenan. Sannan wa a'udhu bika min aljubun, tsoro shi ma malaya muna magana akai. Tsoro in mutane ba su da aminci, ba su da kwanciyar hankali. Wasu malamai suka ce aljubun kuma shine yawan tsoro din, ya zama kai komai kana jin tsoron shi, abinda ma a al'adance ba a jin tsoron shi, kana cikin jin tsoron wannan abin, to shi ma Allah ya amintar da kai daga gare sa. Wal bukul da kuma rowa, Allah ya ce wa man yuqa shuha nafsi fa ulaika humul muflihun, wanda aka kiyaye shi daga rowan kanshi ya zama ba marowaci ba, so wayannan su ne wayanda suke masu rabauta. Ghalabati dayn, mala ya karanta mana shine karyewan bashi akan mutum, da qaharir rijal, masu bashi su dame ka. So wannan duk ababe ne da ake neman tsarin Allah madaukakin sarki a kansu. Sannan haka ga addu'an da Sayyidina Ali shi ma ya koyar da wanda ya zo yake ce masa ajastu an mukatabatani, bi ma'ana na gagara na biya, an ɗora masa fansa, an ce fanshi kansa, shi bawa ne, aka ce fanshi kansa, sai aka yi yarjejeniya da shi kuɗin kaza ne, ga lokacin da zaka kawo. Yanzu kuɗin ya zama bashi a kan shi, ya gagara biya, sai ya kawo kuka wajen Sayyidina Ali. Sai Sayyidina Ali ya ce ba zan gaya maka addu'an da manzo Allah ya koyar da ni ba, inda a ce akan mutum akwai bashin da ya kai dutsen sir, to inda yayi wannan addu'an sai Allah ya bashi daman ya biya wannan bashin da yake kansa. Sai Sayyidina Ali ya koya mishi Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Ya Allah, ka sa ya ishe ni halal ɗinka in rabu da haramun, halal naka ya zama ya ishe ni, ka raba ni da haramun naka, sannan kuma ka wadatar da ni daga falalanka akan waninka, kar na je nema a wajen waninka, kai kaɗai ka ishin Allah, duk abin da nake so in nema a wurinka, asbab naka suna da yawa, ka kawo min ta hanyar da ya dace. So wannan shine addu'an da Sayyidina Ali ya koya mishi. Sannan kuma da addu'a na ƙarshe da malai ya gaya muna, sai ya kawo magana Abu Ja'far, Abu na Sayyidina Ja'far as-Sadiq yake cewa burika li abdin, burika li abdin, an yi albarka, Allah ya sanya albarka ga bawan da fi hajatin akthara fiha min du'a'i rabbihi ka'inatan ma kanat. Allah yana sanya albarka ga bawan da in matsala ta same shi sai ya dage da addu'a wajen Ubangiji. Kowace irin matsala ce, yanzu matsalan ta zamanto albarka saboda a dalilinta ya koma zuwa ga Allah. Ya samu kansa a halin damuwa sai ya koma zuwa ga Allah. So babu kuma abu wanda yake mafi tsada, mafi girma kamar bawa ya koma zuwa ga Allah. Duk abin da zai mayar da bawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, so wannan abun rahama ce a gare shi. Sannan kuma komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ɗin yana haifar da Allah shi kuma sai ya tausaya ma bawa, don Allah ya yi wa kansa kirari da cewa shine amman yujibul mutarra idza da'ahu, shine wanda yake amsawa dukkan wanda ya shiga halin damuwa a lokacin da ya roƙe shi.
Har ma wasu malamai suke cewa hatta mushrikai in dai suka zamanto masu tsarkake addini ga Allah, lokacin da suka shiga damuwa Allah na kuɓutar da su, da Allah ya ce fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikun. Yace mushrikai ne a lokacin da suke zaman lafiya ba su shiga matsala ba, ba ruwansu da Allah, kowa yana da gunkinsa da suke bautatawa. Amma idan suka hau jirgin ruwa, Allah ya ce idan igiyar ruwa ta taso ta murɗe jirgin suka ga zai kife, da awullaha mukhlisina lahuddin, sai su koma suna kiran Allah mukhlisina lahuddin, suna masu tsarkake addini, bi ma'ana ba su neman taimakon kowa a lokacin sai Allah, ba su yarda da kowa ba sai Allah, hankalinsu baya kan kowa sai Allah. Idan suka yi kuma Allah ya ce falamma najahum ila albarri, idan muka amsa muka kai su kan tudu, idahum yushrikun, sai su koma su je su ci gaba da ma Allah tarayya, suna bautata ma wasunsu. So don haka yana daga cikin abin da zai sa a karɓi addu'an bawa ya komo zuwa ga Allah gabaki ɗaya. Lokacin da kake yin addu'an kuma a samu khushu'i, zuciyarka ya zama yana nan ga Allah. Kada kana addu'a kana roƙon Allah a yayi ma matsala, amma kuma zuciyanka tana can ka tafi kana lissafin kasuwa shagonka, ko kana lissafin wasu harkoki a waje, hankalinka baya kai. Wannan yana daga cikin dalilin da bai zai sa ba za a karɓi addu'an bawa ba. Ko kuma kana addu'an amma kuma kana nan akan wani laifi ka ɗore wanda Allah ya hana wannan laifi din, shi ma zai iya zamantowa katangar da zai toshe ba za a karɓi wannan addu'a naka ba. Wa ma ila zalik, da waɗansu abubuwa makamantan wannan. Sai ina ga wannan shine kusan ƙarshen abin da muka rubuta akan abin da ya shafi alqard, bashi. Sai dai wasu tambayoyi da aka rubuta wanda aka ba mu ba mu sani ba in akwai sauran lokaci da za mu iya karanta tambayoyi, to in babu kuma sai mu bar shi zuwa wani lokaci. Na'am. So mai lokaci ya ce akwai sauran lokaci. So na'am, yana daga cikin tambayoyi da wasu ka bayar. Akwai wanda ya tambaya dangane da cewa ya karɓi bashi a banki, maybe Jaiz Bank ko makamancin shi. Ya ce bayan ya karɓi wannan bashin ana cirewa daga salarin shi, sai kuma aka zo aka shiga COVID-19, sai salarin ya tsaya. To yanzu kuma ga alkawarin da aka yi da shi, wa'adin da zai biya bashi, yanzu kuma salarin baya shigowa cikin account nashi, ballantana a cire wannan bashi din. So wannan yana daga cikin ababen da baya ƙarƙashin ikon mutum, sai dai lokacin da salari ya dawo shi kenan sai a ci gaba da cire wannan bashi din. Samun tazara da aka yi wannan ba daga wurinsa ba ne. Shi yasa dama Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul Baqara ya ce wa in kana zu usratin fa nadiratun ila maisara wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yake cewa an samu wanda zu usra ya samu kansa a halin kunci tsanani, bai samu abin da ake bin sa din ba, to fa nadiratun ila maisara, sai kuma a jinkirta mishi, sai a sake daga lokacin zuwa wani lokaci na daban. Sai dai kadai kamar yadda muka ambata a baya, addain dole ya zamanto ila ajalin musamma. In aka saka wa'adi bai yi ba, sai a ce to yanzu ana ga zuwa lokaci kaza za a samu a warware wannan matsalan, sai a sake ɗagawa mutum. So wannan jinkiri da aka samu din, insha Allah ta'ala Allah madaukakin sarki ba zai kama shi da shi ba, abu ne wanda ya fita daga iyawansa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Abinda Allah yake so a wurin bawa, in ya umurce ka yi abu kaza, to yi ya ƙoƙarin ka yi abun da ya gagare ka ba zai kama ka akan wannan abin ba, sai ma ya maka sassauci sauƙi. Saboda lokacin da Allah ya saukar da wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, in kun ɓoye, bi ma'ana tunanin da ke cikin zuciyoyinku duk Allah zai tara ya muku hisabi akai. Sahabbai sai suka gudu wajen manzo Allah suka ce an saukar da umarni da hani da yawa cikin Alkur'ani, gashi kuma yanzu an zo an saukar da abin da suna ga ba za su iya ba, a ce tunani ma za a maka hisabi a kai. Manzo Allah ya ce kai can ku kar ku zama kaman Yahudawa, su ne suka ce sami'ina wa asaina, mun ji ba za mu yi ba ko ba za mu iya ba. Ya ce ku je ku dinga cewa sami'ina wa ata'ana ghufranak, ya Allah mun ji kuma za mu iya, mun ji za mu iya. In Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni ya ce da bawa ɗaga ginin can, ka san ginin ba zai ɗagu ba, je ka kama kai ta kokowa da shi, shikenan ka yi abin da za ka iya, sauran kuma zai yafe maka. So don haka sahabbai suka je suna ta cewa sami'ina wa ata'ana, sami'ina wa ata'ana.
Shikenan sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da amanar rasul ya kankare musu wannan. Aka wasu ke cewa da shi ne aka shafe ma wancan aya din cewa ba za a kama mutum yanzu da tunanin shi ba, da wani hadisi manzo sallama da ya zo ya tabbatar da hakan. So don haka wannan lokacin da aka dawo sai kawai ya ci gaba da biyan bashin shi har ya gama biya. Sai mai tambaya na biyu shi kuma yake cewa an yi magana jiya kan gulul cewa ya fi tsanani akan sata, me yasa gululi zai fi tsanani akan sata? So na farko dai shi gululi ba dukiyar mutum ɗaya ba ne, dukiyar al'umma da yawa ne, baka san iya adadinsu ba, wani ma baka san ta ina za ka je ka biya shi ba, sannan kuma sai ka keɓanci kanka da shi. Sannan abu na biyu kuma shi gululi ka yi shi ne a ƙarƙashin aminci, amince maka aka yi sai aka baka shugabanci akai, sai ka amfani da wannan amincin sai ka ci amanar wannan aminci ɗin, ka cinye dukiya ɗin, wanda yake saɓanin wanda shi kuma sata ne je daman ba amincewa, ya samu ɓarauniyar hanya ya shiga je ya ɗauki abin da yake haƙƙin wani ne, wannan kuma ya ɗauki abin da yake haƙƙi na jama'a da yawa. Sannan kuma sai waɗansu hadisai da suke zamantowa dalili a kai, kamar su irin hadisin kirkira da muka karanta, wanda riga ne kaɗai ya yi gululinta amma kuma ya mutu a shahada, amma manzo Allah ya zo yake cewa yana wuta saboda wannan laifi da ya yi na gululi din. Sannan kuma ga Allah Maɗaukakin sarki shi ma ya ce wa man ghalla ya ti bima ghalla yawmal qiyama, duk wanda ya gululi lallai zai zo da wannan gululin nasa ranar alkiyama. So wayannan dai suna daga cikin abin da za mu iya ambato. Sannan kuma sai na gaba shi kuma ya tambaya akan cewa an ambaci at-tawthiq fi dain, ababen da ake tabbatar da bashi da su, kamar daga cikin muka ambaci akwai rubutu, ana rubuta bashi, sannan kuma akwai shaida, sannan kuma akwai arrahan jingina, sannan kuma akwai kafil, shine alkafala, garanto. So wayannan ababen da su ake ɗaure bashi. Sai ke tambaya to za a iya haɗa dukkan ababen akan bashi guda ɗaya ko kuma a haɗa waɗansu daga cikinsu akan bashi guda ɗaya? So na farko dai dalilai da yawa sun nuna ana haɗa rubutu da kuma shaida, wanda a baya har mun karanta ma akwai mazahib da suke ganin idan ma rubutu ne kaɗai su ba su gamsu da shi ba, dole sai an samo shaida akan wannan rubutu ɗin. So don haka kenan shaida da rubutu ana haɗawa. Haka shi ma ana haɗa shaida da rubutu da kuma garanto, saboda ababe ne mabambanta juna daga cikinsu. So don haka ana haɗa, ko kuma a haɗa shaida da rubutu da kuma arrahan. Abinda kawai su malamai suka ce shi kafala da kuma arrahan kusan abu ne guda ɗaya, so babu bukatan a haɗa su. Idan zan karɓi bashi a wurinka sai na ɗauki wannan na ce gashi shine ka bani bashin 5,000, kaga in ban dawo da shi ba wannan shine garanto ɗin. Kawai ga shaida cewa ya yi shaidar lokacin da muka yi, in an so gashi kuma a rubuce. Sannan ɗaya daga cikinsu duka yana iya wadatarwa, kowane ɗaya daga cikinsu ya danganta daga yanayin amincin da ake da shi da kuma shi almudin ɗin wanda shi ne zai bayar da bashi ɗin. Wani yana neman ababen da zai ɗaura bashinsa su yi yawa, ya sa waɗansu sharuɗa, dukkan sharuɗan da ba su ci karo da sharaɗin Allah da manzon shi ba ya halatta ya kawo su domin ya ɗaure bashinsa, saboda musulunci shi ya ƙarfafa gwiwa wajen a tabbatar da ababen da ba za a samu shakka a cikinsu ba akan bashi, a tabbatar da ababen da ba za su sa wani ya yi inkari ba. Shi yasa ma har wani hadisi cikin abuna sahihul jami' ya zo shi akan cewa ba a amsa addu'an mai bin bashi akan wanda yake bi bashi in sun yi bashin babu shaida, in suka yi bashin babu shaida. Kawai ka ɗauki bashi ka bashi ba rubutu ba shaida ba komai, suka ce in bai biya ba ma in kai addu'a a kansa ba za a amsa ba, sai dai kaɗai akwai haƙƙinka a kansa, za a kama shi da wayancan hadisan da muka yi ta karantawa a baya. Amma an riga an samu sakaci daga wurinka, ka faɗar da sharaɗin addu'a guda ɗaya asabab. Sai wasu ka tafi akan cewa sai dai an samu aminci wanda yake mai ƙarfi kamar wadda ayan can ta ambata, idan sashin ku sun amincewa sashi, to shi wanda aka amincewa ya ji tsoron Allah ya dawo da abin da aka amince masa a kan shi.
So wannan yana daga cikin abin da za a iya ɗaure bashi da shi. Dukkan hanyoyi da waɗansu sharuɗa wanda mutum ya ga zai amfani da su a wajen ana wannan suna kan almudin, ba akan almadin ba, almudin wanda shine yake bi bashi. So shine yake da wannan yancin ya ba da sharuɗan da ba su ci karo da sharaɗin Allah da kuma sharaɗin manzon shi ba. Sannan kuma sai ya yi tambaya akan waɗansu shurut na alkafala ɗin, sharuɗa na kafala ɗin. Sharuɗan kafala suna da yawa, suna da yawa, amma la'alla wanda za su zo a bayan mu wanda za su yi magana akan jari, su ma akwai wannan topic ɗin a ƙarƙashin su, akwai wannan nukuta ɗin a ƙarƙashin su. To da Allah su za su wasa mana zance akai. Amma daga ciki lalle ana duba abin da za a karɓa bashin, sannan kuma sai a duba shi kafil ɗin zai iya biyan wannan abin wanda za a karɓa bashi ɗin. Watakila za ka ci bashin a ce miliyan 10, sai ka je ka kawo wanda salarinsa bai wuce 10,000 ba, a ce kuma shine zai zamanto garanto akan wannan bashin, kaga ba zai yiwu ba. So ana duba istita'a nashi, abin da zai iya shi wannan garanto ɗin. Sannan kuma malamai suka ce ana duba adala, shi ma ana duba adala nashi, saboda shi ma ba za a dogara akan wanda aka san ya bayyana cewa ba shi da adalci ba, so yakan iya ba zai biya wannan bashi din ba. So akwai kuma shurut wanda a tsakanin su za su sanya, kamar yadda shi ma aka ce musulmai suna nan akan sharuɗan su. Ana iya yin sharaɗin kafala ɗin ko dai daga yanzu yanzu za ta fara aiki, ko kuma a ce a'a ba yanzu ba, ni zan zamanto masa garanto, amma fa sai in an yi shekara ɗaya bai biya ba. In suka ce an amince to shi kenan, sai bayan wannan lokacin ne zai fara aiki. Sannan a bayan mun yi magana akan in ka kawo kafil, so bashin yana tashi ne ya koma kan kafil ɗin gabaki ɗaya. Yanzu kawai shi mai bi bashi da ya tashi kawai zai kira garanto ne ce ina son kuɗi na, ko kuma dai dole sai ya nemi wanda yake bi bashi in ya gagara biya. Wasu suka ce ma ba ruwan garanto da kuɗin, shi kawai wanda ya ci bashin ne zaka sa ya nemo maka, ya kawo maka mutumin, tsakaninka da mutumin kuma ya rage, ko ka ɗaure shi. Daga ƙarshe dai zancen da ya fi ƙarfi shine za a neme shi da ya biya kuɗin idan wancan ya gagara biya gabaki ɗaya. Na'am. So wannan yana daga cikin sharuɗa na shi garanto ɗin. Sannan kuma ya yi akwai wanda ya tambaya shi kuma kan rahan ɗin yana darajarsa takan faɗi, abin da aka bayar da jingina ɗin. Watakila na karɓa abin da yake 50,000 ne a wurinka, lokacin da na sayi wannan wayan tana 60,000 ko 70,000, sai na baka akan cewa na gagara, kamin an kara sai wayan nan ta dawo 30,000. Yanzu kaga ba za ta iya biyan bashin abin da na karɓa ba. To me abin da ake ciki? So lokacin da ya gaza biya aka dawo kan abin da ya bayar jingina. So idan aka sayar da wannan abin, idan ya kawo ƙasa da abin da ake bin sa bashi, to har yanzu ana bin sa bashin ciko. Yanzu kuma ya rage idan a wajen alkali ake a nemi hanyoyin da za a samu wajen idda zai cika ta bashin da yake kan shi. Kamar yadda da za a sayar da abun kuɗin ya fi, so shi wanda yake bi bashi iya kuɗin shi zai cire. Ba wai idan na baka jinginan wannan abu sannan na zo ni na gagara shikenan, ko da abun ya fi kuɗin bashi sai ka sayar ga baki ɗaya ka ɗora kuɗin aljihunka ba, zai ɗauki kuɗinsa. In akwai wasu masu bi bashi su ma sai a biya su. Amma kamar da muka faɗa, sharaɗin wanda ya karɓa jingina idan aka sayar da kaya to shine fa farkon wanda za a fara biya. Inda a ce kun kai ku biyar a kansa, kowa na bin shi 10,000 10,000, sai aka zo aka sayar da wannan da na karɓi jingina sai ta tashi a 10,000 kacal. To yanzu ni zan ɗauki 10,000 na ne duka, ba raba muna za a yi mu huɗun nan ba. A'a, ni da na karɓi jingina a matsayin ita ne zan kwashe 10,000 na ne. Yanzu kuma saura sai a shiga neman a ina za a samo nasu. A tambaya na gaba shi ma ya tambaya akan jinginar da ta fi ƙarfin abin da aka karɓa bashi. So wannan a cikin wannan amsan duka ya shiga a ƙarƙashinta. Sai kuma ya sake tambaya akan cewa mutum zai iya canzawa daga asset da ka bashi jingina ya je kama wani asset na ka ba da jinginan wannan, so daga baya kuma sai ya dawo ya koma ya je ya ɗauki motanka. Ba zai iya yin haka ba. Abinda aka yi alkawari da sharaɗi a kansa shine kaɗai abinda zai ɗauka. Sai dai kuma idan ana gaban alkali, alkali shi yana da yancin ya sa a kama kayan mutum, yana da yancin ya yi dukkan abin da za a fitar ma ma'abucin haƙƙinsa. So yana ga wannan su ne tambayoyin da muka samu Mala yana nan kuma insha Allah ta'ala zai kara mana haske akan ababen da muka amsa kamin kuma masu jari su biyo baya. Abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan su, wanda muka yi kuskure ya gafarta mana, ya nuna mana daidai ya ba mu ikon bin daidai din. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka ma malamai da alkhairi. Mu kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Kamar yadda muka faɗa, wannan kaman farawa ne aka yi. Duk wanda yake da tambaya zai iya kawowa ko kuma ƙarin bayani, ƙofa a buɗe take game da abin da aka karantar da mu ɗin. Duk wanda yake da wani ƙarin bayani da zai mana, to insha Allah ƙofa a buɗe yake, zai iya zuwa ya same ni sai ya mana ƙarin bayani a kai, ko kuma abin da yake gani ba daidai ba ne aka faɗa, ƙofa a buɗe yake na gyara, sai mutum ya zo ya ainihin mana gyara. Wannan ƙofa a buɗe yake insha Allahu. Sannan kamar yadda malam ya amsa mana tambayoyi, wa'innan amsoshin da malam ya bayar haka suke. Sai dai kawai ƙarin da zan yi shine a wurin ba da jingina ɗin. Misali a da in mutum aka ba shi jinginar raƙumi, to shine malamai suka ce to waye zai ciyar da shi? Zai aje shi ne kawai ba zai ba shi abinci ba? Ko shi da aka ba jinginan shi ne zai dinga ba da abinci, ko shi kuma wancan da ya ainihin kawo jingina ɗin shi ne zai ba da abinci? To malamai suka ce yana kan shi wanda ya karɓi jingina ɗin, zai ba da abincin kuma zai iya amfani da wannan dabban tun da ya ciyar da ita, ba kawai zai aje ta ba ne. Kaga misali yanzu kenan an ba da jinginan mota, in aka aje ta kila za ta iya lalacewa, tayoyin za su iya sacewa, komi zai iya faruwa da motan. To yanzu ya za a yi? Za a bata ta lalace ne har sai ran da ya kawo kuɗin, koko a'a zai yi amfani da ita? Kaga inda za a yi amfani da mota to akwai gyare-gyare za a mata, kila za a sa mata mai, za a yi mata sabis, za a yi mata kaza. To duka wannan yana kan shi wanda ya karɓi ainihin jingina din ne, ba zai bar abin ya lalace haka ba, ba zai bar ya aje shi ya lalace haka ba. Kamar yadda da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya ba da jingina na ainihin dabba to za a iya amfani da nonon, inda ya bata abinci to zai yi amfani da nonanta. Bi ma'ana ya ba da taguwa, raƙuma ko saniya, in ya bata abinci to zai iya amfani da ainihin nonon. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Su kuma malamai Allah ya saka musu da alkhairi. Insha Allah gobe akwai karatu na Modibo Halilu, insha Allah zai zo. Sannan sai jibin Allah ya kai mu kuma maudu'i na uku shine menene jari a cikin addinin musulunci. Yanzu mun ji bashi, mun ji kasuwancin ma yanda ake yi, sannan mun ji bashi, sannan sai mu ji menene ainihin jari, wanda duka wannan maudu'an suna da alaka da juna ga baki ɗayansu. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Allah ya saka malamai da alkhairi kuma ya tattara mu ga baki ɗaya cikin lada ɗin. Fa subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.